Da Rochas Foundation ina a cikin wanda suna tabbatar cewa 'ya'yan marayu suna zuwa makaranta ba tare da sun biya kwabo ba. Kuma mun damu ƙwarai da gaske da aka ce mana United Nations sun faɗi cewa yara kusan miliyan 15 da wani abu ba su zuwa makaranta. Misali, in ka duba yanzu ka ga yawancin ƙasashen waje, in ka duba yawansu ka ga wasu ba su kai ma miliyan 2 ba, wasu miliyan 3. A kasan nan ana magana miliyan 10 ba su zuwa makaranta. Wato misali, wato kasa biyar kenan ko shida ba su zuwa makaranta a yanzu haka a Nigeria. To wannan ita kama damuwa. Kuma ko da dai mun gina makarantu yawa, muna da makaranta a Kano, muna da makaranta a Adamawa, Zaria, Sokoto, Bauchi, Jos, Ibadan, Calabar, Enugu, Oboko, Owerri da sauransu. Duk da tun shekara 20 da wani abu yanzu muna kan aikin nan. Tun da muka fara har yanzu muna da yara su yanzu wajen 22,000 da wani abu. Yawancinsu sun gama makaranta daga university, sun zama police officer, sun zama engineer, sun zama likitoci. Amma ka duba fa, tun shekara 20 duk ƙoƙarin da muke yi 20,000 da wani abu kawai. Amma yanzu ana magana miliyan 10. To kaga duk da ƙoƙarin da muke yi ba ta kai komai ba. Shi da mun ce to zan mu taimaka mu haɗa hannu da kasanmu, Ministry of Education na Nigeria, mu ga yadda za mu yi mu taimaka. Wannan biliyan 1 da muka bayar, da za mu bayar, muna neman irin su foundation kamar tamu wanda suna ɓangare daban-daban ko suna jiha daban-daban su zo ko ina aka samu yaro ba a zuwa makaranta, a taimake shi, a sa shi a makaranta, a dinka masa uniform na zuwa makaranta, a sa masa takalmi, a ba shi takardu. Don ba abun da ka yi ma yaro yanzu in ba ka ba shi ilimi ba. Ilimi ita ce komi. Kuma damuwan nan yanzu ya kasance ma a nan kasan tamu na arewa. To shi yasa muka ce za mu ba da gudunmawar nan kuma mu haɗa kai da gwamnati Najeriya mu tabbatar yaran nan an sa su a makaranta.